So kaga wanda bai tara spaceship ba, sai lokacin withdraw ya zo, lokacin kuma dole ya je ya tara shi.
A ni kan Ina da 1000 gaskiya.
To in zaka cire abin da ya kai $200 a ciki, sai kana da spaceship 2000. So haka yake tafiya, duk $100 spaceship 1000, duk $100 spaceship 1000. So kaga wannan kallon wannan tallan da suke bada
Ka ce dai mu yi ta kallon talla kawai.
A sosai kuwa. So wannan shine a taƙaice bayani akan shi gaskiya.
To mun ɗauwa MTF FP ɗin nan, mun ka gane shi ai.
Eh, na sani.
Mun tattauna da wani, yake gaya min cewa shi gaskiya a yana jin daɗi saboda yanzu kusan ko sati sati ne ko wata wata, na da manta, yakan cire 18,000 in ya canza a naira.
Shi gaskiya MTFE na san shi, platform ne, amma ba na yin shi, ko in ce robot ne.
Eh, robot.
So kuma na yi bincike, iya bincike gaskiya a kan shi. So mu da muke harkan crypto, muke trading a exchanger, in aka ce wannan abu robot ne, yana da irin tsarin shi. Shi robot, akwai abin da muke zuwa mu saita robot a Binance, wanda ko nawa zaka sa ma robot ɗin, akwai inda zaka je ka sa ka yadda ya cire ko sisi ba a ciki. Duk yanda za ko matsala zai samu, kuɗinka ba zai samu matsala ba, saboda kuɗinka yana cikin exchanger ne. Shi aikin shi kawai ko bacci kake yi yana ma trading.
Yana maka aiki, eh.
Yana maka trading. Idan kasuwa ta hau, zai saida ma da kaya, in ya ta sauka, zai sayi ma kaya. So wannan shine ainihin robot na gaskiya, wanda duk wani wanda ke harkan crypto ya san shi. Ana linking ɗin shi da Binance, ana linking ɗin shi da Huobi, su OKX da exchangeoji dai da yawa waɗanda ake trading na crypto. So wannan shi su ne shine ake kira AI. So shi wannan shi ma da MTFE da ya fito, sun kira shi da sunan wannan AI ɗin.
Artificial intelligence, yeah.
So shi babban matsalar shi ni da na gani wanda ya sa ban yi amfani da shi ba, na farko shine exchanger kuma shine trader. A cikin shi zaka sa kuɗi kuma shi zai yi trading. So wannan yana da hatsari gaskiya a duk wanda ya san harkan online.
Me hatsarin shi?
Hatsarin shi shine exchanger, shine Shine wuƙa da nama.
Shine da wuƙa da nama kenan. Baka da
In ya samu matsala, baka da mafita. Amma shi kuma wancan AI da muka sani, wanda ko da yaushe muke amfani da shi, wanda muke linking ɗin shi da exchanger, shi in ma zai samu matsala, kai ba ma ka sani ba ma.
To amma kuma mutane sun ce suna ta samun kuɗi da
Ana samu ai, ko da platform ma wanda ma ba a kira shi da AI ba, ai duk an yi platform a baya da yawa irin su Kala, su ma ai duk trading ne za su fake cewa suna trading.
Kamar Kala ne, kamar na nan ƙasa ne.
Eh, ya danganta.
Amma wannan kakaran abun kamar ko na wani ɗan Canada ne ko wane ne?
To a Canada ma akwai abin da ake kira Security and Exchange Commission na kowace ƙasa. So shi MTFE ɗin, ba wai ina sarewa mutane gwiwa akan kasi bane, ina faɗa masa abin da na gani ne, na sani akan shi.
Na fahimta. Abin da ka gani, abin da ka fahimta a kai na.
So su wannan akwai wani certificate da za ga suna yawo akan cewa sun an masa rajista da wannan sector ta Canada da sector kamar Australia ne. So dukkansu wannan certificate ɗin, in ka bi su, za ga ba ainihin hukumar ƙasan ba ne, kamar a ce Security and Exchange Commission ta Najeriya, ba ita ba ne ta yi masu wannan certificate ɗin. Kamar wata hukuma ne, kamar a ce a nan Kaduna, ita kawai irin private ne. Akwai wasu abin nan abubuwa, wasu requirement da idan ka cika za su yi maka rijista. Kuma za ka ga a page ɗinsu suna gargaɗi cewa kar ku ga mun yi mu abu kaza ko wani website rijista, ku yi tunanin wannan website ɗin saboda mun masa rijista kawai shikenan legit ne, za ka je ka yi amfani da shi. Suka ce su iya abin da suke yi kawai, in dai ka zo masu da requirement da ka cancanci a yi maka rijista, kawai za su yi maka. Ba sa duba wai me za ka je kai da shi ko wani waye waye su. To wannan ne wa'innan hukumomin ne suka yi masu.
Yanzu a shawarce, misali ni yanzu ina yin wannan MTF ɗin. So kuma yan dalilai suna ciki, me shawaranka da ni da ire-ire na mu basu anan koko a mu riƙa ɗiba muna ajiyewa inda ya kamata?
Yawwa, so shi ba ma wannan MTFE ba, kowane platform ai akwai da yawa ana shiga platform, amma mutane ba su san strategy na shiga platform ba, shi yasa suke asara. Shi platform yana da wasu abubuwa. Na farko, idan platform ya fito ko aka kawo ma talla aka ce wannan platform ne ana samun kuɗi, the first thing abin da za ka yi, yaushe aka fara shi? Idan ya daɗe, kar ka shiga. Idan ya daɗe, kar ka shiga. Sannan kuma in bai daɗe ba, to ka shiga. Idan da 10,000 ka fara ko 100,000 ko da nawa ka fara.
Makaranta mai azama
Masu iya magana kan ce ba a raina mafari, kowa raina mafari ba zai yi tabarma ba. Hamshaƙiyar ƙungiyar makarantar Queen Amina College, aha, kaji da daddiyar makaranta. Da daddiyar makaranta da ta samo asali, ta kafi digirgir, ta yayi ɗalibai da dama suka samu nagartaccen ilimi. Tabbas, faɗi ƙara, hamshakiyar makarantar Queen Amina ta zamo abin alfaharin jihar Kaduna da faɗin Najeriya. Yawwa, ina tsofaffin ɗalibai da suka karatu a makarantar Queen Amina tun daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022. Aha, ku dakata ku saurara, wannan hamshakiyar gayyata ce, gayyata maɗaukakiya a ko ina kuke. Ranar 28 ga watan Oktoba na shekara ta 2023, maza ku amsa gayyata, maza da marmaza ku halarci taro, ana gayyata ku, kasaitaccen taro na tsofaffin ɗalibai. Taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. An tsara, an shirya, taron kuma zai mai da hankali wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ciyar da makarantar gaba da ba da tallafi domin ci gaban makarantar Queen Amina, musamman a game da wasu muhimman gyare-gyare da suka kamace ta, kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna ta taka rawar gani ta iyayenta ta taimaka wa makarantar. To yanzu me ya rage? Yanzu sai a ɗora a dasa domin ci gaban hamshakiyar makarantar Queen Amina. Tsofaffin ɗaliban makarantar Queen Amina, rana taku, taro naku, lokaci ne da za ku nuna kishi domin makarantar Queen Amina ta ƙara martaba, ta ƙara ɗaukaka, ta ƙara bunƙasa. Kar ku manta, taron a ranar 28 ga watan Oktoba shekara ta 2023, taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Kana taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. Kuma wannan hamshaƙiyar gayyata ce ga dukkanin tsofaffin ɗalibai daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022, wato 1942 zuwa 2022. A wannan rana za a fito fes, shiga ta alfarma da nuna farin ciki, za a yi kaɗe-kaɗe, raye-raye, bushe-bushe, waƙe-waƙe, ke taka ke juya, za a zagaya cikin makaranta a cikin murna. Taro ne na farin ciki, lokaci ne na nuna kishi ga hamshakiyar makarantar Queen Amina College. Dukkanin tsofaffin ɗalibai, rana taku, biki naku, taro naku, a iso lafiya a koma lafiya.
Makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya.
Zancen marayu ne nufina, wurin marayu yau na auna. Ga kwalla a ido da zuciya kuka da raina.
Rayuwa sai da agaji, taimakon wanda ya dace, ba sai kana da alaka da shi ba. Kai dai aikata alkhairi ga kowa, sakayya tana wurin Allah. Ku ribi bata ga aikin Allah, ku ba da kalilin, Rabbana ya ba da kasiran. Ku dakata ku saurara, Almu'azzim Orphanage Care Foundation da ke a Bashin Moro, daidai da Kotuwan Tudun Wada, Kaduna, cibiya ce da ta daɗe tana taimakon marayu da sabunta rayuwar marasa galihu da nuna musu gata. Ayyukan cibiya a bayyane suke a zahiri. A don haka al'ummar musulmi ko ina a faɗin duniya, ga aikin Allah ya taso. A yanzu cibiyar ta Almu'azzim Orphanage Care Foundation tana neman agaji da taimako daga al'umma don gina makaranta da wurin kwanan marayu. Wannan gagarumin aiki ne, sai mun haɗa hannu da ƙarfe. A don haka ina masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, gwamnatoci da duk masu sha'awar taimakawa akan aikin Allah daga ko ina a faɗin Najeriya da ma ko ina a faɗin duniya, kuna iya ba da naku taimakon ta asusun ajiya a banki kamar haka. Sunan asusun ajiya Almu'azzim Orphanage Care Foundation. Lambar asusun ajiya 0034618784, banki Stanbic Bank. Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 07037942712. Allah ya bada ikon taimakawa, amin. Allah ya albarkaci dukiyarku, Allahumma amin.
Yau gari falga marayu.
Abin da ka fara ɗin nan, komi kankantan shi, komi yawan shi, kaka ƙara wani a sama. Sannan in ya duk abin da ka samu na riba, idan ya kai minimum withdraw, kar ka sa greediness a kai.
Ka cire.
In ya kai minimum withdraw, ka cire shi.
Kar ka sa haɗama kawai ka cire abinka.
To sai ka ga cikin kankanin lokaci ka mai da kuɗinka, kuma kana ci gaba da ƙara samu.
Ba zan manta ba wani ka mai da kuɗinka.
Ko da sun gudu, za ka ga ka mai da kuɗinka ba haɗari ba.
Ba zan manta ba wani Afrigold da muka taɓa yi, shi ne 10,000 ne. To gaskiya mu ne muka fara, kamar shawaran ka ne, yana fara muka fara, akalla da 10,000 da mun samu kusan 300,000 uku da wani, don har na iya na cire 70,000, na zo na cire 100,000 da na cire. To akalla da na haɗa abin da na samu, na samu kusan 380,000. Kuma kaga da 10,000.
Da 10,000 aka fara.
Yawa. Daga baya ma suka zo suka mai da abin ɗari da 15,000. To daga baya kuma suka zo suka ce to suna da matsala za su yi waya. To daga nan shikenan kuma sai suka tafi.
To haka ne. So saboda shi platform yana da wata ka'ida, duk daren daɗe wanda zai yi sai sun gudu.
Okay, dama kasuwanci kawai suka zo na
Kasuwanci ne, suna da kuma target. Su target ɗin suna cika, shikenan kawai.
Kawai za su tafi.
Saboda su abinda platform suke amfani da shi, waɗanda suka shiga da farko, to za a yi ta tura masu kuɗi kamar ba a so, saboda su ne za su kawo wasu mutane da yawa. Yanzu mutum ɗaya sai ya kawo mutum 50 ko 100 a ƙarƙashin shi.
Saboda shi ya ga ya samu.
To su za su yi ta tila mai kuɗi ne saboda su ƙarfafa mai gwiwan zuwan ya je ya gayyato wasu. To wa'inda za su zo daga baya, a kan su ne masu platform ɗin suke cin riba, suke mai da kuɗin su kai da suka ba na farko, kuma su ninka riba a kai. To yawanci platform da mutum biyu yake guduwa.
Da waɗanda suka zo daga ƙarshe da kuma waɗanda suka sa haɗama a kai a ciki. Wani zai ga ai yanzu misali a 100,000 ake sawa, an ce duk sati za ka iya samun ko 30% ko 50%, sai ya to in na sa 200 ai kaza zan ringa samu. Sai ka ga ya je ya fara ciwo kuɗin bashi kaza.
Kamar na Kala, mutane da yawa wani sun rasu, wani an kwanta asibiti, wani an je kotu.
Sosai, ga su nan. Banda Kala, akwai wata ma ana ce mata OTP, sai da ta kudu da 7.6 billion US dollars.
sauransu. Billion US dollars.
Wallahi kafin Kala aka yi ta. So duka haka wayannan platform.
Okay, to alhamdulillah, masu kallo.